Yawwa, ka danna subscribing kamar haka, za ka dinga samun saƙonnin sababbin wasanmu a na damben gargajiya. Sannan in ka danna kuma za ka ga ƙararrawa ita ma ta fito daga baya kamar haka. In ka ganta ita ma ƙararrawar nan ka danna ta, ga ta nan. Yawwa, danna. In ka danna haka, insha Allah ni ne naku Musbahu Kano.
Wa barakatu. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani kuma kuka saba kuke biyo mu, alhamdulillahi, masha Allah. Kuma yanzu kamar yadda kuka saba kuke biyo mu, yau gani ga waso, gani ga Sa'adu Kiwon Nama. Wasu da yawa za su san Sa'adu, wasu kuma ba su san shi ba. Amma kafin ce komai, Sa'adu, muna so kai wa mai saurare sunanka ya ji.
Assalamu alaikum. Sunana Sa'adu Kiwon Nama.
Sa'adu Kiwon Nama, mutane da yawa wasu dai suna jin sunanka, kuma wasu suna ganin ka, kuma wasu sun san ka. Wato Sa'adu Kiwon Nama, ka ba da gudunmawa a wasan dambe a baya sosai, amma yanzu muna so ka ɗan ba mu ɗan ƙaramin tarihin ka wanda masu saurare za su ji.
Wannan gaskiya ne, gudunmawa iya bakin ƙarfi na ba a kudu. A matsayin na ba kudu tsantsa. Na biya kudu gudunmawa, iyakar gudunmawa a Najeriya, iya gunda na je.
Akan harkar dambe ba?
Akan harkar dambe. Gaskiya ne, wannan gaskiya ne, na ba da gudunmawa sosai kuwa.
To Sa'adu Kiwon Nama, asalin ka kai dan wani gari ne?
Ni ina Dutse Local Government, Jigawa State. Sunan garin mu a Baya.
A Baya.
Eh, ina da kayan Dutse Local Government. Sunan garin mu a Baya, ni mazaunin Kano ne.
Kai mazaunin Kano ne.
Eh, sama da shekara 37 ina Kano.
Kana Kano.
Ina Kano.
Sa'adu Kiwon Nama, za ka iya gaya mana wani lokaci ne ka shiga dambe?
Eh, na shiga dambe 1980.
1980.
1980 ne ga dambe.
To Sa'adu, wace sha'awa ce ta sa ka shiga dambe?
Eh, to abin da ya bani sha'awa a dambe, ina harkar fa daman, kuma dambe mahauta ne aka san su da dambe. Ina yawo da kayan nama na kasuwannin ƙauyuka, na ga dambe ya buge da shiga, inda namiji ne yake ni ma zan iya, kuma na shiga na bakin yi na.
To a ranar da ka fara yin dambe, da wa ka fara yin dambe?
Eh, to gaskiya ba zan iya riƙewa ba, amma daga ƙarshe dai.
To za ka iya gaya mana a garin da ka fara yin dambe?
Zan iya gaya ma.
To a wani gari ne?
Nan wani ƙauye ne nan Jogana, ƙasar Geza.
Eh.
Nan ne ga dambe lokacin ana faɗa mai tsitsini, nan na fara yin dambe.
To da ka zo ka tarar ana damben nan, wace sha'awa ce ta sa ka ce bari kai damben?
Kurin ganin yan dambe sun kwaɓe kuma sun ban sha'awa, sun kwaɓe, sun kwaɓe, sun ban sha'awa, na ce to ni ma zan shiga wannan harka, in dai namiji ne ke ni ma zan
To Sa'adu, da ka shiga wannan dambe a rana, yaya ta karke wannan dambe na farko da ka fara yi?
yi. Dambe ya ne na fari. Alhamdulillah, na kai Shehu Dan Fulani.
Shi Shehu Ɗan Fulani ɗan wani ɓangare ne?
Ɗan ɓangaren Bare ne.
Ba Jamus ne.
Jamus ne, Jamus ne. Eh.
Eh, ka bige shi.
Na buge shi.
To yanzu misali a abokanan damben ka, bayan ka gama wannan damba a wanne gari, a wannan garin?
Eh.
A wanne gari ka fara tashi?
Tashi a Kano ne.
A Kano ka fara yi.
Kano na fara tashi.
To a manyan in dambe, wane ne wanda ka fara bigewa wanda duk duniya ta san shi?
A manyan yan dambe? Wanda buge duniya ta san shi?
Eh.
Akwai Ɗan Juma Bahago. Akwai Garba Taka Lafiya. Akwai Ɗan Ladi Gumi. Duk wannan ɓangaren Gwarmatsa ne.
To yanzu a cikin wayannan mutum guda uku da ka ɗauko, za mu ɗauko Garban Taka Lafiya. Garban Taka Lafiya da kuka fara yin damba da shi, a nan Kano kuka fara yin damba da shi?
Kano Kuma da mashi a Goron Dutse.
To ya damban ku ya kama tsakanin kai da Garban Taka Lafiya?
Shi ya fara buge ni ma. Daga baya kuma na ɗau fansa.
Daga baya ka zo ka ɗauki fansa.
Wannan gaskiya ne.
To da ka ɗauki fansa, a Kanan ka ɗau fansa ko a wani gari?
A Kano na ɗau fansa. A Kano ya buge ni, na buge shi kuma a Kano. Mun je Sokoto ma, nan ma ya buge ni. Yanzu muna 2-1 da shi.
Yanzu kisan tsakanin ku 2-1 kai da shi.
2-1.
To a baya akwai ɗan dambe wanda muka hira da shi, ana ce masa Aliyar Ma. Aliyar Ma a hirarsa mun ji yana cewa ya ko ya kashe Sa'adu Kiwon Nama ne, yaya abin yake?
To gaskiya ne wani Aliyar Ma ban ma san kowa Aliyar Ma ba a yan dambe. Wallahi ban ma san shi ba wallahi.
Baka san shi ba.
Ba san shi ba wallahi.
To yanzu Sa'adu, a lokacin da kake dambe, wannan abu ne wanda yanzu da ka gashi ka riga ka bin ba, wannan abu ne wanda ya tsaya maka a rai haka bin dambe wanda baka yake ci ma tuwa ƙwarya baka yi shi ba, kuma gashi ka riga ka bar dambe?
Eh, to gaskiya abu ɗaya nake ci min tuwo a ƙwarya. Kuma alhamdulillah Na goya yara sun zo sun ɗaukan fansa a kansa. Muhammadu Raba Gadama. Shi yake buƙatar in kashe shekara 34 yanzu a gurin dutse, Allah bai sa da kai ba. To alhamdulillah, na goya yara sun zo sun buge shi a gabana, da Jafaru da Murtala Sikido da Danja, duk wani yara ne, kuma duk kowa ya buge shi a gabana. Kowa ya buge shi a gaba dan digiri wasu, duk wani yaran yara ne, amma kowa ya buge shi a gabana.
To shi Mamman yi ma kamar kisa nawa?
Kisa ɗaya mu. Ban ɗau fansa ba.
Baka ɗau fansa ba.
Eh.
To banda wannan, a cikin ɓangaren muna ɓangaren mu koma ɓangaren Gurmaɗa. Balan Baƙoshi, kun taɓa nan da Balan Baƙoshi?
Amma kuma dan bai ya masa 10 bai kai ma ban kai ba.
Ba kisa.
Ba kisa.
Eh. To nan ma mu tafi gurin su Reza Bunza, yaya kuke da su?
Reza Bunza na iya gaba da ni, da su dan da su dan suke da ba sa'a na ba ne. Ba sa'a na ba ne wannan.
Shi ba sa'an ka.
Ba sa'a na ba ne, ya girma. Dan ban sai ya funa.
Gaskiya ne. To yanzu misali, Sa'adu Kiwon Nama, muna tare da kai a wannan guri, kuma insha Allah rabbi na san duka mutane suna sauraron mu ni da kai a wannan guri. A harkar dambe da kai, wani abu ne wanda ya taba baka tausayi a dambe wanda zaka tuna?
Tausayi kamar yaya?
Kamar a filin dambe, wani abu wanda ka gani ko kuma wanda kai ka yi shi ya baka tausayi a cikin filin dambe, kamar wanne ne?
To dai gaskiya ba abin da ya ban tausayi, dan ba ne an buge na buge, an buge na buge.
To ma Sa'adu, baka taba ganin wani kisa wanda ya muni ba a ranka ka ji cewa ka tausaya wa mutum a wannan kisa?
Eh, ina yaro matashi an taba kashe abu dan kore, har kuka ma na yi. Wallahi a Maiduguri har kuka ma na yi da aka kashe abu dan kore, har kuka ma na yi saboda bakin ciki.
To yanzu akwai masoya Sa'adu wanda na san cewa duk suna sauraron wannan hira tamu da kai a wannan gidan dambe da ke jihar Kano, kuma cewar da duba da gudunmawa da kuka baya akan harkar wasan dambe, wala ɓangaren Gurmaɗa da Jamus, duk ka buga dambe da su da yawa a ciki. Yanzu a ɓangaren Jamus, banda Mamman Raba Gaddama, baka da haushin kowa?
Ba da haushin kowa. Ne an gurin yake da haushin sa zuwa na bi kamar in kai shi a dambe da zuwa bin da yake kai ni yake. To amma alhamdulillah, shi ya zo garin nan Kano sa'a sai duro, kuma har kamar Allah ya sa kafin ya rasu na bi Katsina inda yake tahi can, ni ma Allah ban sa'a sa na buge shi, muna bi da ɗaya da shi marigayi na mai ango.
To akwai fa Bala Yaro, ko ya kuke da shi?
Bala Yaro yana jin kunya ta, bai taba kama ni a dambe ba, ƙarfin sa na ba. Tun ina yin dambe da abokaina, ina yin dambe kuma da abokansa, amma shi bai taba kama ni ba, ba kuma ƙarfin sa na ba. Irin su Bala Yaro, irin su Sani Yaron Mamman, wa'annan duk ba ƙarfin su na ba. Suna dambe da sa'annuna, suna dambe da abokaina ma, amma ni na dambe kuma da iyayen gidansa, amma su ba su taba kama ni, ban kama kowa ba. Ba ƙarfin su kuma na ba.
To Sa'adu, misali a lokacin da kake tashin ka kake dambanka, misali a wani gari ka fi jin daɗin yin dambe?
Ina jin daɗin dambe Kano. Kano ce gari na ai. A Kano na fi ɗaukaka, kuma a Kano na fi jin daɗin yin dambe. Amma duk inda na ga bayan da doubting, amma a Kano dai na fi so, Kano na fi ɗaukaka, kuma a Kano aka fara sani na. Duk ina da sani ma a Kano aka, da Kano aka fara sani na. Amma ko ina na je na gwargwadon yin dambe na.
To Sa'adu, akwai masoyanka wanda za su ga cewa da ba sa ganin ka, kuma yanzu gashi sun gama muna hira da kai, me za ka ce wa masoyanka?
Masoyana da duk abokan adawa ma ina kowa fatan alheri. Kowa duk masoyanmu ina gaida kowa da kowa, kowa Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da abin lafiya ta ci. Ai Allah ɗaukaka kowa da kowa.
To Sa'adu Kiwon Nama, a ƙarshe za mu so mu samu lambar ka saboda wasu za su iya kiran ka ko gaisa abokan ajin ka, muna so ka karanto mana ita.
080 67 70 48 59.
59. To masu saurare, kamar yadda kuke kallo, wato lambar Sa'adu Kiwon Nama kenan wacce ya faɗo, kuma insha Allah rabbi ku ci gaba da biyo mu, in Allah da za ku dinga samun hirarraki tsakanina ni da manyan 'yan dambe kamar yadda kuke kallo. Wato Sa'adu dai wannan hira ba ita kenan ba, wata ran za mu zo mu dora insha Allah rabi, saboda duba da yanayin lokaci gashi kuma mun tattauna da Sha'aibu, mun tattauna da shi na da Sa'adu Kiwon Nama. Sa'adu, a ƙarshe me zaka ce wa masoyanka?
Ina masa fatan alheri. Sauran masoya kuma da duk wa'annan muka yi harka arziki da su baya tun ina matashi har ya zuwa yanzu, ina gaida kowa da kowa. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah kare ƙasar mu Najeriya. Ubangiji Allah ƙaro mana zaman lafiya a Kano da Najeriya gaba ɗaya.
Amin amin. To Sa'adu Kiwon Nama kenan muka tattauna da shi. Ni Musbahu Kano YouTube, ku ci gaba da biyo mu, in Allah yarda za ku dinga samun saƙonni. Na gode, mun gode, Allah saka da alheri.
A huta lafiya.